Big Ladies kashi na 12.
Khalil na zaune yana shafan mai akan kujerar miro, yayin da ya Sharif ke gefen gado yana zaune yana chat da Ashmat hankali kwance. Wayar Khalil ɗin ce ta ƙara, ko da ya duba sai ya ga Brother Suraj. Murmushi ya yi a fili ya ce, "Sarkin tsegumi." Sannan ya picking call ɗin. Cikin sauri Suraj ya, "Khalil, kun dawo ne?" "Eh, ina bedroom ɗin." "Okay ko," ya ce tare da yanke wayar ya nufi bedroom ɗin. Yana shigowa ya ce, "Ya Khalil, da gaske kun zo da amaryan Big Brother?" "Eh, mun zo da ita, me ya faru ne?" "No, ba komai. Kawai dai na ji daɗi ne, musamman idan aka ce wadda za ta yi daidai da mutanen gidan nan ne, domin wallahi na san akwai ƙura a gidan nan, amma muddin in ba mai gyara masa zama ba ne to akwai matsala. Kai kam ka bani da tsegumi wallahi, ni dai ba ruwana." Duk da ganin baƙi bai sa bakinka ya mutu bai faɗi yana nuna masa ya Sharif da ke zaune yana sauraron su. Dan sosa ƙeya sai cikin basarwa ce, "Ina wuni, kun zo lafiya?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillah," ya amsa yana murmushi. Kanne ce, "Me abin tsegumi ana? Ai gaskiya faɗi ko ƙanina?" "Wallahi kuwa brother, dan ma baka san halin mutan gidan nan ba ne. Allah da kai ma zaka so matar Big Brother ta zama ƴar caskarewa domin ta gyara ma kowa zama har amin ma." Murmushi ya Sharif ya cikin ranshi ce, "Ikon Allah, ashe akwai aiki kuwa, domin in dai Zila ce sai ta daidaita gidan nan." A fili kuma ce, "Kana da gaskiya mai ƙani, amma ka kwantar da hankalinka, in dai ƙanwata ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, kun sami yadda kuke so." Cikin sauri Kalle ya ce, "Wallahi kuwa, ai ni ne zan baka mamaki, domin ganina na farko da na yi mata na so a ce ita ce matar Big Brother, duk da ban san ta ba, yanda na ga tana dukan wata ƙatuwar budurwa ta fi ta girma sosai, amma ta mata dukan tsaya, sai kuma kawai na ga ita ce matar tashi. Ai wallahi kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha haka na ji." Wani irin ihu Siraj ya sake yana faɗin, "That's good, Big Brother, aikin ka na kyau wallahi, daman na san ba za ka taɓa auro lusarar mata ba." Ihuhu ya faɗi da ƙarfi yana barin ɗakin. Gaba ɗaya dariya suka saki inda ya Sharif ya dubi Khalil ce, "Amma me yasa kuke farin ciki akan Muzila ta kasance mafaɗaciya? Ko dai akwai wata matsala ne?"
"No, ba matsalar komai brother, sai dai kawai akwai wata yarinya da Amma take so ya aura ne, shi ko ya ce baya son ta, sai Anti Zilat yake so. Haka ya kawo 'yar matsala kaɗan, kuma abin da ya sa kaga mun fi son ta kasance haka saboda wadda ake so ya aura ɗin tana gidan nan, ita da ƙannenta dukansu ba su da mutunci. Kaga ko idan ba ta da faɗa ba za ta iya zama da su ba." Ɗan shiru ya Sharif yana sauraron sai da ya gama kannan ce, "Gaskiya kam za a samu matsala, kuna da gaskiya sosai. Yau ka gane kenan," ya faɗi yana nufar kayan shi da ya fitar zai saka, kannan shi kuma ya Sharif ya nufi bathroom ɗin. Japan zaune take a falo tana waya, cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzu man fi sabilillahi an mun adalci kenan, a yi wa Zilat aure ba tare da an gaya min ba, kuma wai har ta tare, wani irin aure ne?" Cewar Risha. Nisa Ammi ta yi kamun ta ce, "Ki yi haƙuri Risha, bayan da muka iya ne haka daman Allah ya tsara, amma kar ki damu, in dai biki ne idan ta haihu za a yi na gani na faɗa insha Allahu." "Shikenan mom, ba komai, Allah ya nuna mana haihuwar." "Amin ya Allah. Yaushe za ki zo Najeriya?" "Zan zo cikin next week insha Allahu, ni da ƙawayena." "Allah ya kai mu, sai kun zo." Kannan suka yi sallama suka yanke wayar. Lagos. Su Lawisa sun je bedroom ɗin Ashfaq suka ga basu gansu ba, haka yasa suka dawo suka sanar da Ami. Ita ko bata wani bincike ba, ta ce su je su ajiye, maybe sun ƙara fita ne yanda suka shigo. Muziyar bayan ta yi wanka ta saka kayanta ta dawo kusa da Ashfaq ta zauna tana kallon kyakkyawar fuskar shi yanda yake kwance kamar matacce. Ta jima tana kallon shi kamun ta ji hawaye sun wanke mata fuska. Cikin sauri ta goge hawayen domin ba ta son karayar zuciya ta zo mata kai tsaye. Tashi ta ta shiga bathroom ɗin ta haɗa ruwan ɗumi, kannan ta ɗauko towel ta fito ta zauna ta kama jero addu'o'in tsari da na karya sihiri wanda bata san ma ta ina suke zuwa mata, domin raɗa ake mata, bata ma taɓa sanin akwai su ba ballantana ta karanta su. Amma haka kawai ta ji tana karanta. Ta ɗauki kusan awa 2 tana yi kamun ta kammala. Ta miƙe tsaye ta fara ƙoƙarin cire masa kayan jikin shi domin ta goge mai jiki. Sai da ta cire mashi riga kannan ta dawo ƙoƙarin cire mashi wando. Sai da ta gama cirewa kannan ta ƙura wa kyakkyawan jikin shi ido tana kallon. Babu abin da ya fi ɗaukan hankalinta kamar kwantaccen suman ƙirjin shiga ta baƙa wulik sai sheƙi take. Abin ya burge ta sosai. Ta jima tana kallon shi kamun ta fara goge mishi jiki, inda ta ɗaura tawul ɗin a jikin shi bayan ta jiƙa shi da ruwan addu'a. Ai kuwa ya zabura kamar an jona mishi lantarki. Ita ma sai da ta tsorata kannan kuma ta kuma.
Yadda take kamar ba shi ba ne yake wannan zaburan. Ganin haka yasa ta ci gaba da goge mishi, amma fa duk inda ta zuba ruwa a jikin shi sai ya motsa. A haka ta ta mishi har ta gama, kannan tana ƙoƙarin cire mishi boxers ɗin shi domin nan ma ya dace ta goge mishi, amma fa ta kasa domin bata taɓa ganin tsaraicin namiji ba, kuma ba za ta so ta fara ganin yadda take ganin kwanciyar halittar shi a cikin boxers ɗin nan. Haka yasa ta yanke shawarar kiran Khalil domin ya ƙarasa mata shi. Fitowa ta yi daga cikin bedroom ɗin tana ɗan dube-dube domin ta rasa inda za ta dosa. Wani saurayi ta hango yana shigowa cikin babban falon faɗin, sai ta ga zai bi ta wani lungu ya fice domin bai maganta ba. Haka yasa cikin sauti ce, "Assalamu alaikum bawan Allah, ji mana." Tsayawa Imran ne domin ganin wace ce mai wannan murya mai shegiyar daɗi haka. Ita ku ƙara suwa ta yi wurin shi ta ce, "Sannu, ya kake?" "Yawa, sannin ki, wani abu kike so?" "Eh, dan Allah wani nake nema, ina ga yayanka ne domin kuna kama." "Ok, ya sunan shi?" "Gaskiya ban san sunan shi ba, amma dai da ya ɗan fika haske kaɗan." "To shikenan, bara na kira miki su duka sai ki ga wanda kike nema, amma za a ce mishi." Murmushi ta yi kannan ta ce, "Ka ce mishi Zila ce matan ya Ashfaq." Ido Imran ya zare ce, "Matan Big Brother fa kika ce?" "Eh, ka kira min shi please." Tana gama faɗin haka ta koma wata. Shi kuma cikin mamaki ya nufi bedroom ɗin ya Khalil, yana shiga ce, "Ya Khalil, wai an zo da matan Big Brother ne? Wata ce ta ce wai na kira mata yayana, na ce mashi matar ya Ashfaq ne na neman shi. Kai ne ko ya Siraj?" Murmushi Khalil da ya Sharif suka yi kanne ce, "Baka iya gaisuwa ba ko Imran?" Kawai sai tambaya. To ita ce amaryar Big Brother, kuma sai dai idan ni ɗin ne, dan na san bata san Suraj ba. Bara na je na ji me take buƙata, ya faɗi yana barin ɗaki. Shi kuma Imran ɗan sosa ƙiyar shi yana gaisar da ya Sharif kafin ya zauna suna fira jefi jefi. Shi ko Khalil yana fita bedroom ɗin Imran ɗin ya nufa saboda ya san tana can. Yana shiga ya ganta tana zaune ta saka Ashfaq a gaba tana kallon shi, ba komai a jikin shi sai boxers da ɗan blanket ɗin da ta rufa mishi iya ƙugu. "Anti amarya, aka yi?" faɗi da fara'arsa. "Ba komai, ko ina so na goge mishi jiki ne na canza mishi kaya, sai dai ba wasu kayan a nan kuma zan iya ƙarasa goge mishi ba, ce na kira ka ka zo ka taimaka min." "Ok, ɗaga miki shi zan yi koya?" "A'a, daman na goge mishi ko ina, kawai zaka cire boxers ɗin shi ne ka ƙarasa goge mishi," ta faɗi kanta a ƙasa. Ido Khalil ya zaro ce, "Akan menene ni zan masa wannan aikin? Ba mijinki ba ne?" Shiru ta bata ce komai ba. Shi kuma Khalil a fili ce, "Ikon Allah, gaskiya ni kan ba zan iya ba. Anti Zilat, ke ce wacce ta tace ki yi wannan aikin, kuma ko Daddy ba zai masa wannan aikin ba muddin kina nan, domin ke ce sirrin shi. Saboda haka da Allah ki daure ki ƙarasa, kin ji ƙanwata? Aikin lada ne, ba zancen kunya a ciki, kuma komai zaki Big Brother bai ma san kina ba. Saboda haka dan Allah ki daure, kin ji? Bara na kawo miki kayan shi, idan kin ƙarasa mishi sai ki saka mishi wani boxers ɗin, sai ki kira ni na taya ki saka mishi kaya, kin ji ko? Suna na Khalil, ki daina cewa baki sani ba," ya faɗi yana murmushi. Ɗaga mishi kai kawai ta yi bata ce komai ba, haka ya sa shi ma ya fice domin ɗauko mishi kaya. Bayan fitar shi ta shiga ta cire mishi boxers ɗin, sai da ta cire duka kannan ta buɗe idanunta, wani ja baya ta yi saboda yadda ta ga cikakkiyar halittar shi ƙosasshiya, masha Allah, farasol kamar a taɓa jini ya fito. Wasu miyagun yawu ta haɗiye maƙwat, ta ɗauko towel ɗin cikin fargaba da ɗarɗar ta fara goge mishi. Shi ma dai a wannan kamar sauran ne, duk inda ta ɗaura towel ɗin sai ya motsa. Bayan ta kammala ta ɗauko mai ta shafa mishi, bayan ta ɗauke ruwan ta kai bathroom. Turarukan Imran ta shafa mishi kannan ta rufe shi da blanket. Jin ana knocking ɗin ƙofa, ko da ta buɗe Khalil ne a tsaye. Murmushi ta yi ta ce, "Shigo mana Khalil." "No, ki ƙarasa tukunna, ga kayan na ƙare ai, kawai zan saka masa kayan ne." "Ok, to karɓi wannan ki fara saka mishi tukunna." Karɓa ta yi ta koma kannan ta saka mishi boxers ɗin, sannan Khalil ya shigo suka saka mishi kayan tare. Bayan sun gama ne ya miƙe zai fita, ta ce, "Khalil." "Na'am," ya faɗi yana kallon ta. "Please, ina so mu wata magana idan ba damuwa." "Ok, ina jin ki," ya faɗa lokacin da yake zama a kujerar ɗakin. Nisa Muzilat ta yi kannan ta ce, "Don Allah tambayar ka zan yi, kuma ka gaya min tsakaninka da Allah, haka zai ɗebe min shakku a kanku duka." Kallon ta Khalil ya cikin mamaki kannan ce, "Shakku kamar ya?" "Ok, ina dai jinki, insha Allahu zan gaya miki gaskiyan abin da na sani." Dan shiru ta kam ta ce, "Dama ina son sanin shin ya Ash ɗan gidan nan ne shi da Bestina ko kuwa ba yaran gidan nan ba ne? Domin abin da ke faruwa ya fara bani tsoro, saboda lokacin da muka fara haɗuwa da shi a Abuja na ga abin da ya faru a lokacin da ya kai mu cin abinci." A nan ta bashi labarin abin da ya faru, sannan ta ƙara da cewa, "Kaga abin da ya faru a lokacin aurenmu?"
Yanzu kuma mun zo shiga gidan nan, naga wasu abubuwa da yawa da suka hana min kwanciyar hankali. Please ka daure ka gaya min gaskiya ko hankali na zai kwanta. Shiru Khalil yayi sai da ya gama sauraron ta kannan ya ce, haƙiƙa ya Ashfaq ɗan gidan nan ne, kuma Ashmat ma haka, dukan mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, bara ki ji asalin mu.
Alhaji Ibrahim Balaraba shine sunan mahaifinmu, kuma Hajiya Maryam ita ce mahaifiyarmu. Mu biyar ne 'ya'yansu, ya Ashfaq sai ni. Bayan rasuwar mahaifiyarmu ta bar Ashfaq tana jinjira. A lokacin ne Dadi ya roƙi alfarma a gun iyayen mahaifiyarmu su bashi auren ƙanwarta Najula.
Amma har sun amince sun bashi, amma Anti Najuwa ta ce ba za ta yi aure ba, sai dai za ta zo Najeriya ta zauna domin ta kula da Ashmat, sai ta girma kannan ta koma ƙasarsu. A inda aka amince da haka. Bayan dawowar Anti Najuwa Najeriya, ba ta da abokin fira sai ya Ashfaq. Ko da yaushe tana ɗakinsa, shi kuma baya so, kullum tana maƙale mishi, kuma ba ta kula da Ashmat kamar yadda ta ce. Haka yasa ya Ashfaq ya ajiye karatun shi ya dawo gida yana kula da Ashmat, shi yasa kika ga ta fi shaƙuwa da shi akan kowa. To tun daga lokacin Big Brother ya dawo gida yana kula da Ashmat, Anti Najwa ta samu abin da take so, kullum tana maƙale da shi. Ko bacci a ɗakin shi take. Daga ƙarshe ranar a bathroom ta same shi yana wanka, wai ta zo su yi tare. Haka ba ƙaramin zafi yayi wa Big Brother ba, domin a duniya ya tsani a ga tsaraicin shi. Wannan dalilin yasa ko yanzu da kika ce na taya ki goge masa jiki na ƙi, saboda na san ko ke dan bayan da zai yi ne, tunda ke ɗin muharramarsa ce. To bayan ya fito daga wankan sai ya same ta ya ci mata mutunci sosai, kuma ya ce sai ta bar ƙasar nan ta koma ƙasarsu. Ya sami Dadi ya ce yana so Anti Najwa ta koma ƙasarsu. Dadi ya ce bai yarda da haka ba. Ya gaya wa Dadi abin da ta yi masa. Wannan dalilin ya sa Dadi amincewa ta koma. Ita ko ta yi alƙawarin sai ta auri Big Brother ko ta halin ƙaƙa ne, domin shi ne kawai namijin da take sha'awa, duk da kuwa ta san ba aure a tsakaninsu a musulunci. Bayan komawar Anti Najwa da shekara 5, abokanan Dadi suka saka shi a gaba akan yayi aure. Ya fi Ashmat ta zauna ita kaɗai a cikin yara maza, za ta taso da tarbiyyansu ne. Tunda a wannan lokacin Big Brother ya koma makaranta, sai ya kasance mu ke kula da Ashmat. To daga wannan lokacin ne Dadi ya auri Ami, ita ce wanda ke cikin gidan nan yanzu. Kuma lokacin da aka kawo ta, ta nuna wa Ashmat tsana, ganin cewa Dadi na son ta, amma tunda ta ga Big Brother na masifa idan ta taɓa ta, sai ta daina takura ma Ashmat idan Big Brother na gari, domin Allah ya saka mata jin tsoron shi, sabida soja ne, tana jin tsoron soja sosai. Idan ko ya bar gari, ta dinga musguna mata kenan. Bayan ya gano haka, ya so ya ɗauke ta ya mayar da ita Japan ɗin da yake aiki, amma Dadi ya hana. Haka ya sa ya suburbuɗa wa Ami kashedi na musamman akan Ashmat. Wannan dalilin ya sa ta samu sauƙin zaman Ashmat a gidanmu. Bayan ta gama kandi ne Dadi ya ɗauke ta ya mai da karatunta Abuja, inda ya neman mata hostel take zaune, a inda har Allah ya haɗa ku a can. To kuma akwai wasu 'yan mata a gidan nan, su kuma 'ya'yan yayar Ammi ne, riƙonsu take, kuma a cikinsu take son Big Brother ya auri ɗaya, wanda haka ya haifar da tarzoma a gidan mu har aka yi auren ku babu shiri. To kin ji yanda asalin mu yake.